Idan ɓangaren matarka ne, da yau mu wajen mun san abin da ake ce masa sassaƙen ɓaure. Wancan na namiji ne. An san sassaƙen ɓaure? Kun sani ko ku sani ba? Yawwa. Idan baka san wannan haɗin ba ko baka iya ba, ka neme ni. Kar ka ba kanka wahala. Duk inda kake a duniya saƙonka zai je. A samu ɓaure, ka je ka kasuwa ka ce a baka. In aka baka na 500 ma sai ya cika leda, arha yake da shi. Ka zo kai akwai datti ka wanke, a ɗan daka shi, a tafasa, a tace ruwan. A samu, kun san mazar kwaila ko? Kun san mazar kwaila ko? Wannan magana da nake haɗinsa, wata bayar Allah ta ɗauka take haɗawa a garin nan take, ba wani gari ba. Mijinta daɗin da ya ji, ina jin wani lokaci da ya tashi ɗinka min sutura kaɗai, sanda ya ɗinka min sutura kaɗai da riga da takalmi da hula na kusan ₦100,000, kuma a garin nan yake wallahi. Matarsa yanzu a sati tana fudda maganin mata irin wannan, tana tafiya da su su Taraba waye na miliyan 1 a duk sati ɗaya. Mun muka faɗi magani ba wai da mu ka zo ka saya a wajen ba. In za ka iya haɗawa ma kamar yadda shi sana'a, mu dai ka mana addu'a. An gane? Yawwa, shine babba. In kana buƙatar namu kuma ya ka neme mu a nan ban wayar mu, shikenan. Kaga wannan sassaƙin ɓauren, za ka gyara matar ka malam, za ka zama kana ji da ita. Ta daina bibiyan zuwa saye sayen wani magungunan mata, ta je ta sayo maganin da zai ko su mata cervical cancer ko breast cancer. Ka ga mace kawai ta je gida ko mota kuma ko duka ba yi. Aka samu wannan aka tace ruwan, sai a sayi mazar kwaila a daka shi, sai a sake mai da shi kan murhu, sai mazar kwaila nan ya narke a ciki. Ba daɗi ba ne ma da shi ba. A samu firij ajiye, matanka ta sha kofi ɗaya da safe, kai ka sha kofi ɗaya da dare. Oh, ita ta sha kofi ɗaya da dare, da safe kofi ɗaya, da dare kofi ɗaya. Kai ma ka sha kofi ɗaya da safe, ka sha kofi ɗaya da dare, bayan ka ci namijin goro. Don Allah, matsayinku na ma'aurata, ku ga irin zaman lafiyan da zai ci gaba da wanzuwa tsakaninku. An kiyaye wannan? Allah ya sa mu dace.